Jama'a barkanmu da sake saduwa cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 25 ga Disamban 2009 wani saurayi ɗan Najeriya Umar Faruk Abdulmuɗallabi ya yi ƙoƙarin tarwatsa jirgin sama a Amurka. Ɗan ƙunar baƙin waken ya cusa bom ne samfurin PETN cikin ɗan kamfensa ya shiga jirgin Northwest Airlines daga Amsterdam zuwa Detroit. Jirgin na ɗauke ne da mutane 289, sai dai Allah bai ba shi nasarar tayar da bom ɗin ba. Jirgin na cikin tafiya, sai Umar Faruku ya shiga ban ɗaki inda ya yi bom ya tashi, amma aka samu akasi. Maimakon bom ɗin ya tarwatse, sai ya ƙona masa cinyoyi da matse-matsi, sannan ya ta fitar da hayaƙi. Da dai lamarin ya gagara, sai Umar Faruk ya koma kan kujerarsa, ya ja bargo ya lulluɓe cinyoyinsa don kan sauran fasinjoji su fahimci abin da ke faruwa. Duk da haka dai sai da aka gano shi, musamman ma da bom ɗin ya riƙa fitar da wani hayaƙi mai warin tsiya. Nan da nan fasinjoji suka taushe shi, ma'aikatan jirgi suka fesa masa abin kashe gobara. Bayan saukarsu ne aka danƙa shanun jami'an tsaro a tashar jiragen sama ta Detroit. Daga nan suka miƙa shi asibiti kafin a shiga sha'anin shari'a. Shi dai Umar Faruku ɗa ne ga mishaƙin jami'in banki kuma ɗan siyasa Alhaji Umar Abdulmuɗallabi. Ya fara karatun boko a Essence International School da ke Kaduna, sannan ya sakandare a makarantar 'ya'yan Turawa da ke Togo, wato The British School of Lome. Tun anan ya fara bayyana kishin addinin Islama, inda yake suka sana'ar mahaifinsa ta aikin banki, kasancewar ana ta'ammali da kuɗin ruwa. Daga nan ya tafi Ingila karatun jami'a, inda ya yi digiri a Mechanical Engineering a University College London. A nan ya zama shugaban ƙungiyar ɗalibai musulmi ta jami'ar. Bayan da ya gama digirinsa a shekarar 2008, sai ya shaida wa iyayensa cewa yana son ya koma ƙasashen Larabawa domin karanta harshen Larabci. Don haka sai mahaifinsa ya tura shi Dubai da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa, amma sai Umar Faruku ya katse karatun ya koma Yemen. A watan Agustan 2009 ya fara karatu a makarantar koyar da harshen Larabci da ke birnin Sana'a. Sai dai bayan wata guda sai ya bar makarantar, ya kuma haɗe da 'yan ƙungiyar Alƙa'ida a ƙasashen Larabawa da ke cikin tsaunukan Yemen. A watan Oktoban 2009 sai ya sanar da iyayensa cewa shi ya samu wani kwas ɗin addinin Musulunci na tsawon shekaru 7, kuma kyauta za a gudanar da shi, baya buƙatar tallafinsu. Gashi kuma kafin ya kammala zai sami shaidar zama ɗan ƙasar Yemen. Don haka ya shaida iyayensa cewa ya yanke duk wata alaƙa da su, ya shiga sabuwar rayuwa. Wannan ya ɗaga hankalin iyayensa matuƙa, har mahaifinsa Alhaji Umar Abdulmutallib ya yi ƙoƙarin dawo da shi daga Yemen, amma abin ya ci tura. Hakan ta sa ya nemi taimakon gwamnatocin Najeriya da Amurka da Saudi Arabia. Tun daga nan Umar Faruk yake karɓar horo daga wurin Anwar Al'aulaki na ƙungiyar Alƙa'ida. A ranar 7 ga Disamban 2009 ya baro Yemen zuwa Ethiopia, bayan kwanaki biyu kuma ya zarce ƙasar Ghana. Ya zauna a Ghana daga 9 zuwa 24 ga Disamba. A ranar 24 ga Disamban 2009 ya shigo Najeriya inda ya sauka a birnin Legas. A ranar ya tashi a jirgin KLM zuwa birnin Amsterdam da ke ƙasar Netherlands. A rana irin ta yau kuma, wato 25 ga Disamban 2009 ya shiga jirgi daga Amsterdam zuwa Detroit da ke jihar Michigan a ƙasar Amurka. A nan ne ya yi ƙoƙarin tada bom ɗin, amma bai yi nasara ba har aka kama shi. Bayan da aka sallame shi daga asibiti, sai aka gurfanar da shi gaban kotu, inda alƙali ya ba da damar a kai shi zaman waƙafi a kurkuku. A ranar 12 ga Oktoban 2011, Umar Faruk ya amsa tuhumar da ake yi masa. A ranar 16 ga Fabrairun 2012 kuma, kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai har guda uku, tare da hukuncin ɗaurin shekaru 40 ba tare da damar yafiya ba. Nan take aka tasa ƙeyarsa zuwa kurkuku mai tsananin tsaro mai suna ADX Florence a jihar Colorado. A nan aka tsare shi cikin ɗakin duhu inda baya iya bambance dare da rana.
Sai dai a ranar 20 ga Oktoban 2017 ya shigar da ƙara a wata kotun tarayya da ke jihar Colorado, inda ya ce hakan ya danne masa haƙƙin gudanar da addininsa da kuma bayyana albarkacin bakinsa. Bayan nan ne kotu ta sa aka mayar da shi ɗakin da zai iya yin sallah da karatun Ƙur'ani, sannan kuma an ba shi damar ganin masu ziyara da kuma kiran waya. A watan Disamban 2021 ma mahaifiyarsa da 'yan uwansa guda biyu sun samu ganawa da shi a kurkuku. Kuma yanzu yakan kira iyayensa a sada zumunci, ko da yake a dokar Amurka su ba su da hurumin su kira shi. Kuma mahaifinsa ya bayyana manema labarai cewa yanzu haka ya yi nadamar abin da ya aikata, har ma yana gode wa Allah da bai samu nasarar kashe kowa ba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi.